Bismillahirrahmanirrahim. Ci gaban tarihin Shehu Umar. Wani ya sace ni. Dukkan abin nan da ya auku na labari ba kuwa ba ni da labari ba ne. Don a sannan ina da wajen shekaru 4 ne kawai, tun da uwata ta tashi daga Kagarau ban ga wani abin da ya sake daga gare ni ba. Ina ci ina sha sosai, ga kuma yara waɗanda suke wasa da ni kullum. Ga ita Amina kuwa matar Buhari wacce nake a gare ta, ba ta taɓa nuna min wani mugun hali ba. Kullum abin da na yi duka daidai ne. Ya ina wani laifi na yi mata babba, yayin da ta zo za ta doke ni, in ta ɗaga hannu sai ta fasa, ta ce Allah sarki yaro wawa. Ba ta son in rabu da ita ko kaɗan. Kullum tana son mu zama mun zauna tare. Kuma yayin da na yi wani wawan kiwo, ma'ana nisan kiwo, nan da nan sai hankalinta ya tashi, ta fita ga gidajen yara waɗanda ta san ina wasa, ta je ta jawo ni. Ran nan fa mun taru da yawa a ƙofar gidanmu muna wasa, mu wajen 9, sai muka ga wani mutum mai babban riga da babban aljihu yana zuwa ta inda muke. Dukanmu sai muka bar wasan muka zuba masa ido muna ta kallonsa har ya kawo gare mu. Da ya iso wurinmu sai muka gaishe shi. Sannu baba, shi ko ya ce, mai gidan na ciki ne? Wani yaro daga cikin mai ɗan dama. A'a, ya tafi bayan gari, amma zai dawo gobe. Mutumin nan ya tsaya, ya yi ta kallon mu muna wasa. Kana bayan zamani guda sai ya tambaye mu sunayenmu. Dukanmu kowa ya faɗi sunansa. Da ya ji sunana sai na ga ya tsaya kawai ya kafa mini ido. To duka daga cikin yaran kuwa ni ne ƙarami. Ba a jima ba sai ya kira ni ya ce, sannu Umar, yanzu ka san ni dai? Ga ina uwarka take? Ga ina kuma babanka? Zo mu je in kai ka wajen babanka, ka ji? Na ce to. Nan da nan sai na ga ya sa hannu cikin wata 'yar jaka tasa ya fidda soyayyen nama game da kuɗi 2 ya bani. Ka san al'amarin yaro, sai na karɓa ina tsalle. Ya kama hannuna muka yi ta tafiya, wai zai kai ni inda uwata da ubana suke. Ni kuwa na yi ta binsa da kuɗina na hannuna a hannu. Ina fincikan nama. Muka yi ta tafiya kame da hannuna har dai muka fita bayan gari. Da muka isa bayan gari sai na ga ya ja ni mun shiga kwarin ganuwa. Muka yi ta tafiya har na gaji, sai na yi kamar zan yi kuka. Sai ya ɗauke ni a kafaɗa ya daɗa mini nama. Muka yi ta tafiya ina kan kafaɗarsa tun wajen azahar har goshin magariba. Sai sauran yara waɗanda muke wasa da su da ba su ganni ba sai suka fara yin kuka. Daga nan mutanen gidanmu suka ji, sai suka aiko wata kuyanga ta zo ga dalilin da ta fito ta tambayi yara dalilin suke faɗa mata. Suka amsa mata wai Umar ne ya ɓata ba su gan shi ba. Suka ce kuma yayin da suke wasa da rana sun ga wani mutum mai babban aljihu ya zo ya ɗauke ni a kan wai zai kai ni wurin uwata da babana. Da kuyangar ta ji wannan sai ta yi salati ta sanar da Ubangiji, ta shiga cikin gida wajen iyali don ta gaya musu ga abin da ya auku. Da Amina ta ji sai ta fashe da kuka tana cewa wannan abu ya kai gargara.
Lalle wani ɗan sane ya ɗauke Umar. Ni Amina wallahi ya zan yi da raina? Ina uwarsa, in uwarsa ta dawo ta ba ta same shi ba, me zan ce? Sai ta faɗi ta yi ta birgima tana kuka abin tausayi. Tana kururuwa har duka gari suka ji. Nan da nan sai aka buga gangami kafin isha ta yi, duk ɗaukacin namiji da ke garin yana bayan gari wajen nemana. Amma ni da mutumin da ya ɗauke ni, ni ba mu san abin da ake ciki ba. Da dai ya ga dare ya yi, sai ya ɗauke ni daga kafaɗar, sai ya zaunar da ni a cikin wani ɗan kogon dutse. Sa'an nan ya shiga ya fitar da nama da nakiya daga cikin jakarsa ya bani, ya kawo ruwa ya bani na sha. Muka zauna ga a cikin kogon. Sa'an nan kuwa ban kula da kome ba, domin cikina ya riga ya cika. Shi kuwa nufinsa in huta kaɗan sa'an nan mu tashi. Ya ina zaune yana cin abinci, sai na ga ya tsame hannu daga abincin, ya bar taunar wanda ke bakinsa, ya tsaya kawai kamar doki yayin da ya ji motsin wani abu. Ya daɗe cikin wannan hali, sa'an nan ya tashi da sanda ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya leƙa waje. Ba a jima ba sai na fara jin maganar mutane ga arewa da mu. Da jin wannan, sa'an nan ya sa hannu a cikin jaka tasa ya ɗauko wata laya ya buge ni da ita ga aka. Bayan wannan ya kwanto wuƙa daga cikin ratayensa ya ce mini, "Ka ga waɗannan mutanen sun fito yawo ne a cikin daji domin su kama yara su cire masu kai. Wataƙila za ka ga wanda ka sani a cikinsu. Amma fa kada ka yarda ko ya kira sunanka ka amsa. In kuwa ka amsa, lalle ka tabbata zan yanke wuyanka da wannan wuƙa." Sai ya zaro ta a hannu ya nuna mini. Da na duba sai na ga tana walƙiya walwal a farin wata. Duk jikina ya ɗauki ɓari. Nan da nan sai na tsinke da zawo. Da masu nema na suka kusato kogon inda muke, sai wani daga cikinsu ya ce kada mu wuce wannan wurin, domin da na sani a wajen nan akwai wani domin da na sani a wannan wajen akwai wani kogo ya inda wata rana muka fito gudunmuwa muka ga wani ɗan sane da ya sato yarinya, sai mu je mu duba nan tukuna, in ba mu ga komai ba mu wuce. Duk abin da suke faɗi muna ji. Sai mutumin nan ya ɗauko wuƙa tasa ya aza mini a wuya, ya ce in na yi magana ko ɗan motsi ma lallai zai yanka ni. An yi nema na ba a gani ba. Mutanen nan suna zuwa suna faɗi har dai suka zo bakin kogon nan da muke. Da zuwansu sai ɗaya daga cikinsu ya kira sunana, "Umaru ɗan Makau," domin shi ne sunan da Amina take kirana da shi. Take kirana da shi. Ya yi ta kirana, ni kuwa ina ji amma babu dama ga in amsa masa saboda tsoron kaifi. Suka yi ta kira har sai da suka gaji, babu wanda ya amsa musu. Su kuwa ba wanda ya leƙa kogon balle ma ya shiga. Daga nan suka koma gida, sauran mutane kuwa Suka gauraye dajin nan ba alamata ba su gani ba. Da suka gaji su ma suka kama hanyar gida. Suna tafiya suna cewa, haƙiƙa uwar yaron nan ta ji wannan lallai za ta yi hauka ko ta mutu. Ga mutanen nan suka isa gida, sai suka gaya wa Amina ba su same ni ba. Sai ta fashe da kuka. Dukkan mutane suka kewaye ta suna ta ba ta haƙuri cewa haka Allah ya ƙaddaro. Sai ta share hawayenta ta shiga cikin ɗakinta, amma da ta duba akushin tuwona da ta ajiye mini da kuma inda nake kwanciya, duka duniya ta zama mata baƙi siɗik a wurinta. Sai ta faɗa a kan gado ta yi ta kuka ita kaɗai. Tun ran nan da na ɓace ba ta sami kwanciyar rai ba sai da ta haɗu da uwata a Fatika. Kura ta cinye ɓarawon da ya sato ni. Lokacin da masu nema na suka koma, tsakar dare ta yi, da mutumin nan ya sace ni ya ji daji ya yi shiru, sai ya ce da ni, "Yanzu mun huta ko? Mu tashi mu tafi." Sai ya ɗauke ni a wuya ya ta tafiya da ni cikin daji har muka kawo wani ɗan gidan gona. Sa'ad da muka zo wurin asuba ta yi, sai ya sauko da ni a wuyansa ya ce ya gaji, sai mu shiga cikin gidan nan domin ya yi rurumi. Ya ja ni muka shiga, tare muka kwanta. Ba a jima ba sai barci ya share ni, amma ni ban jima da yin barci ba domin na riga yayin da nake kan wuyansa dama na fara barcina. Da wuya sai ya fara munshari wanda har ya razana ni da ya saka ni a bayansa yayin da zai kwanta. Amma da ya fara gwartin nan tsoro ya kama ni, na tashi na shiga cikin wani kwando wanda masu gonar suka bari ɗakin na yi zamana. Ba a jima ba sai na fara jin gurnanin wani abu mai ban tsoro a bayana ɗakin. Ga ashe gurnanin kura ce da ta fito farauta ba ta samu komai ba. Har asuba za ta koma kogonta sai ta ji gwartin mai gidana, ta zago ta gani. Ka san yadda ɗakin gona yake, babu wani tsayi mai aminci, ko tufanniya ma babu a ƙofar ɗakin da muke ciki. Da kura ta zo ƙofar ɗakin sai ta tsaya tana shawara ko ta shiga ne ko ta koma, gari ko ya kusa wayewa. Sai ta yi ƙuru ta kurma kai ta shiga, ta sami mutumin nan a bakin ƙofa, ta tsaya kansa tana jin ta inda numfashinsa yake fita. Sai na ga ta kafa masa haƙori a maƙogwaro. Ba wani jinkiri ko wahala sai na ga ta raba kansa da jikinsa. Misali kamar mutum ya sami almakashi mai kaifi ya datsa ganye. Sabon toho. Dukkan abin nan da kura ta yi wa mutumin nan bai farka ba. Ka san mutuwa yadda take, kowanne irin mai rai yayin da zai mutu sai an ɗanɗana masa zafi. Saboda haka yayin da iska ta bugo mutumin nan kaɗan ta wajen yankan nan, sai na ga ya fara shure-shure. Kura kuwa tana jira ya gama shure-shuren ta sarai ta Tabbata ransa ya fita, sai ta suri uwar jikin ta saɓa a wuya, ta nufi kogonta, ta bar kan a cikin ɗakin tare da ni. Gari ya waye, rana ta fito, sai na tashi na fita waje ga gindin wata ɗorawa cikin gonar nan na zauna, ga ina ta wasa da tsakuyoyi. Da hantsi ya dubi ludayi, sai na fara kuka ga ina kiran "Baba, baba", ba wanda ya amsa mini. Bayan da na daɗe ina kuka, sai na hango waɗansu mutane suna zaune, ashe masu gonan ne. Sai na daɗa kukan, ban bari sai da suka iso gare ni ba. Yayin da suka zo kusa gani, da suka gani yaro ne, suka tambaye ni abin da ya same ni. Na gaya musu kenan, domin a lokacin ban san yadda za a ba da labari ba. Na ce, Baba Kula ci daji jiya da daddare, kansa cikin ɗaki." Bayan na faɗi wannan magana, sai wata mace daga cikin ta ce, "Ayya, yana nufin wai ya ce jiya da daddare kura ta cinye babansa ta bar kan a ɗaki." Sauran suka ce, "Ai wannan kuwa ya zama gaskiya. Kai yaro, ina ubanka?" Sai na nuna ɗakin da na kwana. Nan da nan sai suka nufi wurin. Da dai zuwansu ƙofar ɗakin, sai suka fara ganin jini a bango, sai ka ce saniya aka yanka. Muna cikin haka sai ga mijin matan nan da muke tare da su ya zo ya same mu muna tsaye a ƙofar ɗaki. Matan suna ta salati ga irin nasu. Da zuwansu sai suka labarta masa dukkan abin da ya auku. Ya yi salati, ya ɗauki kan da kura ta bari, ya je bakin gona ya turbuɗe bayan wannan, sai ya ga tufafin mutumin nan. Ya shiga binciken abin da ke akwai. Da buɗe rigar mataccen sai ga wata zabira, ba komai a ciki ba sai soyayyar nama da dandaƙwarya da garin soye da wani ɗan koko. Kuma ya duba 'yar ciki, sai ya ga waɗansu layu guda biyu. Ɗaya an mata rufi da fatar goshin damisa da sasari a hancinta. Ɗayar kuwa da fatar minjiriya aka rufe, aka ɗinke da jijiyar biri ga ita layan nan. Ta biyu kuwa ciki wani yankin tsumin saki aka ƙunshe ta. Ga a nan kuma ya sa kitsen mutum wanda yake mulke da shi, kuma tana haɗe da idon jinjiri. Ya in gajarta maka magana dai, da ya duba kayan mataccen nan sarai, sai ya ajiye zuciya, ce, "Lallai wannan mutumin ba uban yaron nan ba ne. Ba shakka sato shi daga wani gari, domin wannan kayan babu mai irinsu sai 'yan sane ko 'yan kwanto. Guzurin nan nasa kuma irin na masu sane ne." Bayan ya faɗi haka, sai ya juyo ya tambaye ni waɗansu tambayoyi waɗanda har abada ba zan iya tuna su ba. Ya yi ta magana a banza, ban kula shi ba. Ga abin da yake ta faɗi ba abin da ban ji abin da yake ta faɗi ba, ballantana ma in ba shi amsa.
Ina ta wasan ƙasa wa abina tare da 'ya'yansa ƙanana. An sake ba da ni riƙo, da ya ga ban mai da hankali gare shi ba, sai ya ce wa ɗaya daga cikin matansa, "Wance, wance, ke ce ba ki da ɗa, to ga shi Allah ya ba ki, sai ki riƙe shi, Allah ya sa na moriya ne." Ta durƙusa ta yi godiya, tana ta ɗauke ni ta tambaye ni sunana. Na faɗa mata, ta yi murna. Bayan wannan sai suka faɗa aikin gona suka yi ta yi, mu kuma muna wasa har azahar ya yi. Sa'an nan suka tafi gida suka wanke jikinsu. Bayan da suka gama, suka kawo gindin ɗorawar wajen da muke, suka zauna domin shan ruwa, kana a tafi gida. Sa'an nan sai na ga wata ta buɗe wani masaki, ta fito da wani gaskami, ta garwaya da gari, ta sa ruwa, ta ba kowa. Mu ƙananan yara aka ba mu namu a ludayi. Muna lakuta da yatsa. Bayan da muka gama shan ɗorawar nan, sai kowace mace ta ɗauki ɗanta ta saɓa a baya. Ni ko uwata ta ɗauke ni ta saɓa. Muka kama hanyar gida. Maigidanmu yana baya, yana baya, yana baya da kwari da baka a rataye, kuma ƙannensa biyu suna gaba da nasu kayan. Suna gaba da nasu kayan. Mu yara da mata muna tsakiya. Mun rabu da gonar kenan kaɗan, sai muka riƙa jin dirin dawaki cikin daji da mutane suna wucewa. Kama suna wucewa kuma hau kama hau yau gadonku zai kwana wofi. Wai abin da suke faɗa, kama kuma yau gadonku zai kwana wofi. Cikinmu duk ba wanda ya kula da abin da suke nufi da abin da suke faɗi. Sai ta tafiya muke yi. Amma ko da yake cikinmu ba wanda ya nuna alamar ya kula. Lalle kowa zuciyarsa ta gauraye, babu mai sauran laka a jikinsa. Kowa sai jefa ƙafa yake. Muna dai jin sukuwar dawaki da maganar mutane, amma ba kowa ba. Can jimawa sai muka hango wani barde mai kilin doki ya sinƙe cikin sulke, ya sauko da ingarmansa bisa gare mu yana faɗin, "Yau gadonku zai kwana wofi." Da jin haka sai mai gidanmu ya ce, "In Allah ya yarda kai ne gadonka zai yi hasara, to domin wataƙila yau kan sabara kake kwana." Nan da nan sai na ga ya miƙa hannu cikin kwarinsa ya zaro wata fasa wadda har jikin kyaurenta ya bi ya ne, ya ɗana, ya durƙusa yana jiran bardan nan. Shi kuwa bardan nan tun da ya sauko daga doki, tun da ya sauko dokin bai zame ba. Maigidanmu kuwa yayin da ya ga ya yi kusa da shi, sai ya tattara jikin bakansa ya sau masa kibiya. Nan da nan ya sa garkuwa tasa ya tare. Kafin a ce ma gidanmu ya samu damar zaro wata kibiyar, bardan nan ya kaɗe shi, ya bar shi a rigingine sumamme kamar ransa ya fita. A lokacin nan basira duk ta ɓace, sai muka zuba ido kawai muna kallon abin da aka yi. Kana a jima kaɗan sai muka ga dawaki wajen bakwai sun nufo inda muke, suna ta sukuwa. Da ganin su kowa cikin ya sunkuya ya ranta a cikin na kare. Duk sauran mata kuwa gudu suke bar har uwata tana goye da ni ba ta iya gudu ba domin ta sare ƙafarta da masassabi. Da bardan nan ya kaɗa mai gidanmu ya ga da haka, sai ya sauko daga kan dokinsa, ya jawo uwata tare da ni goye, ya haɗa da mai gidanmu ya ɗaure mu tam da asawalayen dokinsa. Sauran masu dawaki da suka ga haka sai suka rufe bayan 'yan uwanmu. Ban san kuma yadda suka ƙare ba, ga zatona dai sun kama su domin kowacce tana da goyo. Bayan da bardan ya kukkunce mu, sai ya tasa mu a gaban dokinsa yana tura mu zuwa garinsa. Muka yi ta tafiya har gari ya waye. Da safiya ta yi sai ya karɓe ni daga bayan uwata ya aza ni a kwanciyar sirdinsa domin ya ji tausayina. Uwata da ta goye ni muka yi ta tafiya wajen kwana 3 sai ga mu a birnin Kano. Shi mutumin kuwa da ya ga cikin manyan bayan sarki ne, fatara ce ta kama shi, sai ya fita ɗan yawo domin ya sami ga abin buƙata. Sa'ad da muka iso cikin gari, babu wanda zai so ganinmu saboda tsananin azaba game da baƙin ciki. To, a nan za mu tsaya a labarin tarihin Shehu Umar, inda a lokaci na gaba insha Allahu za mu ci gaba. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirin zai isa gare ku. Muna godiya sosai da kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Labar zumunci sosai.